Bayan tsawon sama da watanni 3 na rikici tsakanin Amurka da Iran, a ƙarshe sun bayyana cewa sun samu wata hanya ta kawo zaman lafiya a tsakaninsu. Kasuwannin duniya kuma tuni suka nuna alamun maraba da wannan sanarwa, inda farashin mai ya fara sauka a yayin da amincewar masu zuba hannayen jari ya ƙaru. Ana sa ran za a gudanar da bikin rattaba hannu kan wannan yarjejeniya a ƙasar Switzerland nan da kwanaki masu zuwa. Sai dai duk da cewa ɓangaren biyu sun bayyana wannan a matsayin babban ci gaba, har yanzu akwai tambayoyi masu mahimmanci da ba a samu amsa a gare su ba. A zahiri, wannan yarjejeniya na iya zama abin da za a tuna da ita ba wai saboda ta kawo ƙarshen yaƙin ba, face saboda muhimman matsaltsalun da za ta bari a nan gaba. Yanzu za mu duba wasu muhimman abubuwa da aka tattauna akai kuma aka cin matsaya akan su a wannan yarjejeniya. Abu na farko shine mashigar ruwa na Hormuz. A ƙarƙashin wannan yarjejeniya, Amurka za ta janye shingen da ta yi, ko in ce takunkuman da ta ƙaƙabawa wucewar jiragen ruwa ta wannan mashiga, inda take hana duk wani jirgin ruwa isa tashar jiragen ruwa na Iran, yayin da Iran ma ta dakatar da duk wani takunkumi ko shinge da ta sa a wannan mashiga na Hormuz. Wannan mashigar ruwa dai na ɗaya daga cikin mafi mahimmanci a duniya, abu ne da na sha faɗa muku. Domin sama da kaso 1 cikin 5 na man fetur ɗin duniya ne ke bi ta wannan hanya a kowace rana. A lokacin wannan gumurzu, matsatsalun da suka shafi zirga-zirgar jiragen ruwa sun haddasa tashin farashin mai a kasuwannin duniya. A shafin na Truth Social, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya wallafa sanarwar cewa ya ba da izinin buɗe mashigar ta Hormuz baki ɗaya tare da janye shingayen ruwa da Amurka ta kafa, har ma yake cewa jiragen ruwa na kasuwanci su kunna injinan su su fara wucewa. Idan har jiragen ɗauko mai suka koma gudanar da harkokinsu na yau da kullum kamar da suka saba, haka zai zama alama na farko na cewa yarjejeniyar na aiki. Idan kuwa har hakan bai faru ba, mutane za su fara tambaya game da sahihancin ko nasara a wannan yarjejeniya. Wani babban batun kuma shine shirin nukiliyar Iran. Duk da yawan maganganun da ake game da yarjejeniya, alamun sun nuna cewa ba a warware matsalar nukiliya da Iran ba. A maimakon hakan, an ɗage tattauna zuwa gaba. Rahotanni sun nuna cewa ɓangaren biyu sun amince da wani wa'adi na tsawon kwanaki 60 domin gudanar da tattaunawa ta fahimta kan wannan batu na nukiliya na Iran. A tsakanin wannan lokaci za a tattauna akan wasu muhimman tambayoyi kuma masu wahala amsawa. Me za a yi da uranium ɗin Iran da ta tara? Me za a yi da cibiyoyin nukiliyar ta? Kuma kaso nawa ne za a raba Iran da shi na aikin nukiliyar ta, kaso nawa ne za a bata da shi? Ga Amurka, babban burinta shine hana Iran samun damar ƙera makamin nukiliya. Amma ga Iran, wannan shiri na nukiliya alama ce na ikon ƙasa da kuma kariyar tsaronta. A saboda haka, masana da dama suna ganin cewa wannan shine batu mafi wahala cikin dukkan tattaunawar. Sai kuma batun kuɗi. Kafofin yaɗa labarai na Iran sun ce yarjejeniyar na iya sa a saki biliyoyin daloli na kuɗaɗen Iran da aka daskara a ƙasashen waje na tsawon shekaru. Wasu rahotanni sun yi hasashen cewa kuɗin na iya kaiwa har dala biliyan 24. Haka kuma akwai rahoton da suke cewa Iran ta nemi tallafin kuɗaɗe domin sake gina kanta bayan wannan rikici. Tallafin kuɗin da ya kai sama da dala biliyan 300 daga hannun Amurka da ƙawayenta, kuma akwai kishin kishin cewa Amurka ta amince da wannan buƙata a cikin yarjejeniyar. Ga Tehran, samun wannan tallafi na kuɗi ba ƙaramin abu ne, yana ɗaya daga cikin manyan dalilan da suka sa Iran ke son ci gaba da tattaunawa. Sai dai kuma an fara samun saɓani tun kafin yarjejeniyar ta fara aiki. Iran na cewa dole ne a fara sakan mata waɗannan kuɗaɗe da aka daskarar kafin a shiga cibiyar tattaunawa ta nukiliya, amma jami'an Amurka sun nuna rashin amincewa da wannan matsayi. Wannan ya nuna cewa har yanzu ɓangaren biyu suna da mabambantan ra'ayoyi kan wasu muhimman sassa na yarjejeniyar. Haka kuma yarjejeniyar ta tada tambayoyi kan makomar tsaron yankin Gabas Tsakiya gabaki ɗaya. Na tsawon shekaru da dama, Iran ta sha nuna adawa da sojojin Amurka da yawan sansanoninta da ke yankin Larabawa. Jami'an Iran sun daɗe suna cewa ƙasashen yankin ne ya kamata su kula da tsaron yankin su ba tare da dogaro da wata ƙasa ta waje ba. Ko wani yarjejeniya za ta buɗe kafar tattaunawa akan wannan batu, har yanzu dai ba a sani ba. A saboda haka, mafi wahalar tattaunawa na iya kasancewa a nan gaba. Dole ne a buɗe mashigar Hormuz kamar yadda aka yi alƙawari. Dole ne tattaunawar nukiliya ta samu sakamako mai kyau. Dole ne a warware batun kuɗi da aka daskar wa Iran, kuma dole ne ɓangaren biyu su samu hanyar da za su daidaita saɓanin ra'ayoyi kan tsaron yankin. Bayan duka wannan, akwai wani ɓangare muhimmi da duniya take kallo a gefe a yanzu haka, wato ƙasar Isra'ila. Isra'ila ta kasance tare da Amurka a gabaki da wannan lokaci na yaƙi, har Salima ita ce wadda ta zugo Amurka aka fara shi, amma har yanzu ba a bayyana cikakken matsayinta ba game da wannan yarjejeniya. Tunda har yanzu ba a warware batu kan shirin nukiliyar Iran ba, abin da Isra'ilan ta yi matuƙar tsana, matakin da za ta ɗauka a nan gaba na iya zama mai tasiri sosai. Amma a yayin da duniya ke mayar da hankali kan tattaunawar Amurka da Iran, wata sabuwar takaddama na ƙara ƙarfi a cikin ƙasar Iran ɗin. Yarjejeniyar na fuskantar adawa daga wasu ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi da ke ganin cewa Tana iya rage ikon ƙasar Iran. A sahun gaba akwai wata ƙungiya da ake kira da Endurance Front, wacce ta bayyana kanta a matsayin mai kare manufofin juya halin musulunci na shekarar 1979. Ƙungiyar ta zargi gwamnatin Iran da yin sassauci mai hatsarin gaske ga Amurka. Jami'an Iran da dama suna ci gaba da jaddada cewa su fa ba za su taɓa yarda da Amurka ba gabaki ɗaya. Mataimakin ministan harkokin wajen Iran ma ya bayyana cewa amincewar Iran yana kan ƙarfin sojan ta ne, ƙarfin diplomasiya da kuma haɗin kan al'ummar ƙasar kaɗai. Ya kuma ce gwamnati za ta sanya ido sosai wajen tabbatar da cewa Amurka ta cika alƙawuran da ta ɗauka a wannan yarjejeniya. Sai dai wasu masu adawa ba su gamsu da hakan ba. Wasu daga cikinsu sun yi gargaɗin cewa yarjejeniyar na iya baiwa Amurka damar yin tasiri kan muhimman matakan da Iran ke ɗauka. Wani fitaccen ɗan siyasa a Iran mai suna Muhammad Nabavian ya yi kirarin cewa yarjejeniyar na iya mayar da Iran ƙarƙashin ikon Amurka. Ya kuma nuna shakku kan ko Iran za ta samu sassaucin takunkumi da kuma samun damar kan hannayenta kan daskararrun kudadenta da ke ƙasashen waje. Takaddamar dai bata tsaya tsakanin jami'an gwamnatin Iran ba, ta kai har kan titunan Tehran. Masu goyon masu tsatsauran ra'ayi sun gudanar da zanga-zanga a gaban ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, inda suka zargi ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi da nuna sassauci a wannan tattaunawa. Wannan al'amari har ya kai ga sa manyan masu ruwa da ke cikin gwamnatin Iran kira ga haɗin kai a faɗin al'ummar ƙasar. Haka sako daga ofishin jagoran addini na ƙasar Iran Ayatollah Mujtaba Khamenei sun buƙaci kafafen yada labarai da su guji yada sakonnin da za su sa ƙasar ta yi rauni a idanun duniya da kuma rarraba kawunan 'yan ƙasar. Hatta wasu gidajen jaridu da ke da alaƙa mai ƙarfi da hukumar kare juyin juhalin Iran sun gargaɗin cewa maganganun wasu masu tasiri a faɗin ƙasar na iya haddasa rarraba kawuna a maimakon ƙarfafa haɗin kai. Duk da wannan adawa, masana da dama suna ganin cewa hukuncin ƙarshe zai kasance a hannun manyan cibiyoyin iko a Iran ne. A baya dai Iran takan nuna haɗin kai idan aka zo kan batun cimma wata matsaya da ya shafi batun iko ko kuma wata yarjejeniya na ƙasa. A yanzu kuma makomar wannan sabuwar yarjejeniya yana cikin duhu. Amurka da Iran dai sun bayyana ta a matsayin wata babbar nasara a diflomasiyance, sai dai har yanzu akwai wasu manyan matsatsalu da ba a warware su ba tukunna, yayin da aka ɗage su zuwa gaba. Makonnin da ke tafa ne za su nuna ko wannan yarjejeniya za ta zama tubalin zaman lafiya mai ɗorewa ko kuma kawai dakatar da rikicin ne na ɗan lokaci. Duniya dai na kallo da taka tsantsan. Nasarar wannan yarjejeniya ba za ta dogara da abin da aka rubuta akan takarda ba kawai. Za ta dogara ne da ko ɓangaren biyu za su iya shawo kan junansu su cimma maslaha akan rashin amincewar da ta daɗe tana bibiyar tsakaninsu na tsawon shekaru. Yanzu dai za mu jira zuwa ranar Juma'a, ranar da za a rattaba hannu kan yarjejeniyar a ƙasar Switzerland. Za mu ci gaba da biyar kowane irin mataki nasu tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. Ni na ku Bash daga Bash TV Media. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku Bashi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. A yanzu manhajojin siyan data a Najeriya sun mafi masu siyan datar yawa, ko ta ina kawai ga sabuwar manhaja da sabon alkawari. Amma ga inda matsalar take. Wasu manhajojin na siyar da data suna siyar da data tasu da tsada, wasu rashin inganci. Kuma gaskiya a yanzu dai samun wacce za ka iya yarda da ita abu ne mai matuƙar wahala. Shi yasa mutane masu wayo a yanzu suke ta sauya sheka zuwa GT Mobile Data. A GT Mobile Data za ku samu data mafi inganci da rahusa. Kuma kun san me? Ga mutanen da ke sai da data ɗaiɗai suna da damar zama agent ɗinsu. Da hakan za su samu data mafi rahusa sama da na kowa, ta yadda su ma za su siyar su samu na abinci. Abin da kawai za ka idan ka rijista, in kana son zama agent, ka tuntuɓi kamfanin. Kuma ta inda za ku gane cewa GT Mobile Data ya yi daban da sauran. A yanzu haka kwastomominsa sun haura 500,000. Wannan ya nuna cewa suna ɗaya daga cikin ingantattu. Sannan sun yi alkawarin cewa duk wanda ya sauke wannan manhaja akan wayarsa bai ji daɗin amfani da ita ba, za su ruɓanya mai datar da ya ɓata wajen sauke manhajar sau 10. Sai da ku GT Mobile Data, in ba su ɗin ba waye zai iya wannan? Da haka maza ku garza Play Store ko App Store domin sauke manhajar GT Mobile Data akan wayoyinku. GT Mobile Data alkhairi ce.